وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwana musulmi, haƙiƙa mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah ya aiko shi da gaskiya ba da ƙarya ba. Babu baiwa da Allah ya yi wannan al'umma irin ba su wannan annabi aikake daga Allah, shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah, mun gode maka da ka tashe mu a cikin al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah, mun gode maka da baka bar mu a cikin kafirai ba. Allah, mun gode maka da baka bar mu a cikin batattu ba. Allah, mun gode maka ni'ima kan ni'ima da godiya mai tarin yawa da bakinmu ba zai iya faɗa ba. Ya ku yan uwana, ku sani mafi kyan shiriya ita ce shiriyar da annabi Muhammad ya zo da ita. Mafi munin abu shine bid'a, ƙirƙiran abu sabo a cikin addini wanda Allah bai san da shi ba, annabi bai san da shi ba. Dukkan wata bid'a, abin da yake sabo a cikin addini, bata ce. Sannan kuma duk wani bata da ka sani to yana cikin wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi. Ku sani cewa ya ku yan uwana musulmi, Allah ne ya zaɓi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya bashi wannan baiwa, ya sa mu cikin bayin mabiyansa, ya sa mu cikin masu ƙaunarsa, ya sa mu cikin masu sonsa. Ba mu taɓa ganinsa ba, wataƙila ma ba mu je garinsa ba, wataƙila ba mu kaza ba, ba mu kaza ba, amma muna son sa, muna ƙaunarsa, muna biyayya gare shi, Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaɓi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ainihin annabta, ya zaɓe shi da manzanci, ya saukar masa da mafi alherin littafi, shine Alƙur'ani. Ya umarce shi a cikin wannan Alƙur'ani da isar da saƙonsa, saƙon Allah zuwa ga bayin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Mun saukar maka da Alƙur'ani don kai wa mutane bayani abin da muka saukar gare su. Yan uwana musulmi, ashe manufar a saukar da Alƙur'ani a yi sharhinsa, ashe manufar saukar da Alƙur'ani a yi bayani wa mutane. Malamai, wajibi ne a gare ku ku koya wa al'umma Alƙur'ani. Wajibi ne a gare ku ku yi sharhi na Alƙur'ani ga al'umma da kyakkyawan lafazi da uslubi mai kyau, tare da haƙuri da mutane, tare da jawo su jika, tare da rashin kausasa harshe, tare da amfani da uslubi mai kyau. Kamar yadda idan ka kasa kaya a kasuwa, ai kana lallaba kwastoma ne ya zo saya, ba zaginsa kake ba, ba cin mutuncinsa kake ba, ba wulaƙanta shi kake yi ba. To ku tallata addini da ɗabi'a mai kyau, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaɗa wannan addini. Yau addinin musulunci ya je ko ina a duniya, amma annabi bai je ko ina a duniya ba, saboda kyawawan ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa lam yansha wala huwa yunshau. Mai ishiriniya ya ce kamar Ahmadu ba a taɓa yin sa ba, kuma ba za a taɓa yin wani irin sa ba. Ashe an yi annabi ne sallallahu alaihi wasallama da ni da kai dan mu yi koyi da shi a cikin karantarwarsa, mu yi koyi da shi a cikin da'awarsa. Da haka Alƙur'ani manufarsa a koya wa mutane, a karantar da shi. Allah ya umarci manzon Allah ya isar da Alƙur'ani. Allah ya umarci manzon Allah kada ya ɓoye Alƙur'ani, ya karantar da sunna, ya karantar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi sharhi. Yan uwana musulmi, ku sani hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su ne maganganun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ce kada a bi hadisin annabi, daidai yake da cewa kar ka bi maganar annabi. Musulmin ƙwarai, musulmin arziki, musulmin kirki ba zai taba cewa kada a bi maganar annabi ba. Kada Allah ya kawo mu lokacin da za mu ji irin wannan murya marar daɗi da za a ce kar mu bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi. Halaka ta kai halaka, taɓewa ya kai taɓewa, mu wayi gari a ce yau muna ƙauracewa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali ɗungurungum gabaki ɗayansa Allah ya aiko shi ne don ya zo ya yi bayanin Alƙur'ani, ya sharhi. Allah ya sauka masa da baƙin Alƙur'ani, ma'ana fassarar baƙin Alƙur'ani ya saukar da shi ya yi bayani. A ina za mu samu bayanin baƙin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani, fashin baƙin? Shine sai mun karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa adamu kitmanihi, Allah ya ce Kada ka ɓoye abin da muka saukar maka, ya isar da shi ga al'umma, kama anzalallahu tabaraka wa ta'ala ala qalbihi, kamar yadda Allah ya saukar da shi akan zuciyarsa alqur'anul karim. Nana Aisha tana cewa duk wanda ya gaya muku cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa, to yayi wa Allah ƙarya. Nana Aisha ta ce a gaya muku al'umma, duk wanda ya raya cewa annabi ya ɓoye wani abu bai yi bayani ba, ƙarya yake. Annabi ya yi bayanin komai, annabi ya yi sharhin komai sallallahu alaihi wasallama. Sai dai jahilci na wannan al'umma, rashin karatu na wannan al'umma, rashin bincike na wannan al'umma, da adawa da maganganun da annabi ya faɗa na wannan al'umma ya sa su jahilci maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi ya isar da sako a hajjinsa na bankwana, ya tara mutane a wannan lokaci sun bi mutum 100,000. Ya ce ala hal ballagtu, na isar da manzanci, na isar da saƙo. Sahabbai suka ce, duk duniya suka ce ka isar, ka isar, ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya ce hal ballagtu, na isar muku da saƙo ko ban isar ba? Suka ce ya Muhammadu ka isar. Ya ce Allah ka shaida. Ya daɗa tambayarsu, ya ce hal ballagtu, na isar muku da saƙo. Ya mutanen Darman Wanzamai, ya mutanen Kafin Hausa, saƙon Allah ya zo muku, annabi ya isa muku da saƙo. Hal ballagtu, na isa muku. Sahabbai suka ce ka isar. Yau ga sunna ta shigo har cikin Kafin Hausa, har Darman Wanzamai. Ashe annabi ba ƙarya ba ne, ashe maganganun manzon Allah ba wasa ba ne, ashe musulunci ba wasa ba ne. Wallahi musulunci sai ya shiga kasurgumin rami ko rijiya mutum ya shiga ya ɓuya, wallahi sai la ilaha illallah ta isa kansa. Wallahi haka za mu yi ta yi, mu koya wa 'ya'yanmu, mu koya wa danginmu, mu koya wa maƙotanmu, mu ta gina masallatai ana kalmar la ilaha illallah. Wani gurin coci ake ginawa. Da haka annabi ya isar da saƙo. Ya Allah, muna shaidawa annabinka ya isar da saƙo, bai ɓoye komai ba. Kuma yau ga mu muna cikin ni'imar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna musulmi. Allah mun gode maka. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari ku mutu face kuna musulmi. Allah mun gode maka da ka ba mu musulunci, ko baka ba mu komai ba. Ya Ubangiji mun gode maka da ka ba mu addinin musulunci. Imam Ahmad yake cewa yana daga cikin tushen sunna, tushen musulunci shine riko da abin da sahabban annabi Muhammad suka zo da shi, da koyi da sahabban annabi. ‘Yan uwa musulmi, manzan Allah yana da almajirai, yana da waɗanda ya koya wa addini, yana da waɗanda ya koya wa shari'a. Waɗannan mutane su ne sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An umarce mu mu so su, an umarce mu mu kaunace su, mu so sahabbai. Yana daga cikin imani son sahabbai, a ƙaunace su, a girmama sahabbai, a mutunta sahabbai. Idan an ambaci sahabbai a ce radiyallahu anhu, Allah ya yadda da su. Hubbuhum dinun wa ihsanun wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Son sahabbai addini ne, son sahabbai kyautatawa ne, son sahabbai imani ne. Fushi da sahabbai, zagin sahabbai, la'antar sahabbai, ɓata sahabbai, yarfawa sahabbai, kufrun wa nifaqun wa tughyanu, kafirci ne kuma munafurci ne kuma girman kai ne. Idan kai ɗan arziki ne, mutumin ƙwarai, ai ka girmama abokanan babanka. Duk mutumin kirki baya wulaƙanta abokanan sa'annin uban shi. To sahabbai sa'annin annabi Muhammadu ne. Wallahi sahabbai suna da alfarma a wajenmu kawai dan sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa ɗaya. Jama'a, su suka bashi ya aura, su ya bawa suka aura. Jama'a, su yayi wa wa'azi sahabbai. Jama'a, sahabbai su suka ɗauki takwabi suka tafi yaƙi, yau har musulunci ya zo Darman Wanzamai. Wallahi da ba dan sahabbai ba, da musulunci bai zo nan gurin ba.
Ashe sa kai yadda za mu yi wa sahabbai shine me? Mu musu addu'a, mu roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya girmama su, Allah ya hada mu da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Wannan shine musulunci, wannan shine shari'a. Ka riƙe sunna, ka riƙe Qur'ani, ka so sahabbai. In ka ga wannan, in ka gama wannan, ka samu abin da Turawa suke cewa full option. Komai daidai kana da shi. Kar ka kuskura a sa ka riƙe Qur'ani kaɗai, ba sunna, ba magana annabi, wallahi tallahi halaka ne. Kar ka kuskura a ce da kai sahabbai munafukai ne. Subhanallahi wal iyaz billah. Wallahi ba zan yadda a zage ni, a zage ubana, a zage abokan ubana ba. Ba zan bari ba. Komin laifin ubana na rufa masa asiri, ballantana abokanan annabi, ballantana surukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda ake harbin annabi a Uhud, sahabi ya saka gadon bayansa, ana harbin kibiya, pau yana shanyewa, pau yana shanyewa, pau yana shanyewa. Ya lulluɓe annabi, ya rufe manzon Allah. Sai zo in zage shi, sai zo in la'ance shi? Waɗanda suka kwana da yunwa suka ba annabi. Abubakar da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da Yahudawa da Musulmi da waye da waye, kowa yana cewa Muhammadu, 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 Muhammadu. Suka fita wajen gari suna taryansa. Sai ga manzon Allah ya iso. Da ya iso sai aka kasa gane tsakaninsa Abubakar ne annabin ko manzon Allah shine annabin. Abubakar da ya gane ba a gane waye annabin ba, sai ya tashi, sai ya ɗaga rigarsa, sai ya yi wa annabi inuwa, sai ya ɗauki ɗaya hannunsa, sai ya rinka fifita wa annabi. Sai aka ce, a ga shi can shine ake wa fifita. Bawan Allah mai daraja, bawan Allah mai matsayi, Abu Ayyub al-Ansari shine mai masaukin annabi, shi ya ba wa manzon Allah masauki a garin Madina. Taguwar annabi tana tafiya ana warwasonta. Ka san warwaso? Wannan irin guma ija, wannan ya ce ya manzan Allah zo gidana, wannan ya ce ya Rasulullahi gidana zaka zo, wannan ya ce, wannan ya ce. Manzan Allah yana cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ai umartanta aka yi, ku batta inda Allah yake so ta tsaya nan za ta tsaya, nan za a yi masallaci na. Ta tsaya a masallacinsa. Ina annabi zai sauka, ina zai kwana? Abu Ayyub al-Ansari ya ce gidana, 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 gidana. Annajari gidan Abu Ayyub al-Ansari sama da ƙasa ne. Ya sa annabi a ƙasa, ya hau sama, sai ce kai niwa na isa, annabi yana ƙasa ina sama, annabi yana ƙasan bene ni ina saman bene, in ji Abu Ayyuba. Ku ji ƙaunar da sahabbai suke wa annabi. Ya ce wallahi ba zan iya kwana a saman annabi ba, wallahi ba zan iya kwana a saman annabi ba. Ya fito ya ce ya Rasulullahi ka koma sama, na kasa bacci, ba zan iya kwanciya kana ƙasa ina samanka ba, ba zan iya ba, saboda girmanka, saboda darajarka, saboda kimarka, saboda matsayinka. Annabi ya ce ya Abu Ayyub al-Ansari, arfaqu bi huwa arfaqu bi, in zauna a ƙasa shi yafi sauƙi gare ni saboda takawa in hau sama ɗin wahala. Sannan ina da baƙi tun da na zo Madina, baƙi suna ta zuwa wajena, in aka ce za su hau su sauka, su hau su sauka, za su wahala. Ka yi haƙuri, na amince maka ka zauna a sama na. Abu Ayyub al-Ansari ya koma ya kwanta, sai ce kai ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ka san me yayi? Sai ya sauko ƙasan gidan, ya nemi ƙarshen gidan, ya nemi gefe, ya je ya gyara wata bukka, ya ce wallahi sai dai in kwanta a ƙasa saman a bashi ba kowa, wallahi ba zan kwanta a kan ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine ƙaunar da sahabbai suke wa annabi Muhammadu. Don Allah akwai tukuicin da za mu ba su in ba mu su addu'a ba? To wannan ita ce da'awar, wannan ita ce aqidar. Ko ana dakawa a turmi kar ku rabu da sahabbai, ko ana kulikulin kubura, kulikulin rakiya, Ƙuliƙulin Kande da Talatu da Maryamu. Ku riƙe sahabbai, ku so su, ku ƙaunace su. Kar ku rabu da sahabbai. Alheri ya zo muku. A nan shiriyar take, a nan alheri yake, a nan addini yake, a nan albarkar yake. Ya ku yan uwana musulmi, wannan addini abin da aka umarce mu shine mu riko da abin da Allah ya ce da abin da annabi ya ce. In an tambaye ka me addinin musulunci, shine riko da alkitabu, riko da as-sunna. Wallahi tallahi mutanen Darman Wanzamai, wallahi tallahi mutanen Kabin Hausa, wallahi tallahi mutanen Jigawa gaba ɗaya, ina shaida muku babu tsira irin riko da Alkur'ani, babu tsira irin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wata magana in dai ba ta Allah ta annabi ba, to ta biyo bayan su, ko dai ta yi musu da'a, ita ma a riƙe ta a bi ta ta shiga ribibi, ko kuma idan ta saba musu, wallahi za mu ajiye ta. Duk maganar da ya ci karo da maganar Allah ba za mu bi ba. Duk maganar da ta ci karo da maganar manzon Allah ba za mu bi ba. Wannan shine addini, wannan shine zaman lafiya, wannan shine shari'a, wannan shine kuma kishiyar bata. Ya ku yan uwana musulmi, Imamu Sa'idi yake cewa kafirai Allah ya zarge su, sun ƙi su bi Qur'ani, sun ƙi su bi annabinsu, sai suka ce za mu bi abin da iyayenmu da kakanni suka zo da su. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. A wata ayar qalu nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Waɗannan ayoyi guda biyu, ayar farko wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Za mu bi abin da muka sabar iyayenmu suka saba a kai suna bi. Mu ba za mu bi Qur'ani ba, mu ba za mu bi hadisin ba, mu ba za mu bi kaza ba, mu abin da iyaye da kakanni suke yi kawai shi za mu bi. Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko da iyayensu ba su hankaltan komai kuma ba akan shari'a suke ba, yanzu ko da babanka ba akan shari'a yake ba sai ka bi shi? Ka yadda ka wulaƙanta Qur'ani ka bi babanka? Ka yadda ka tozarta magana annabi ka bi babanka? Ko da babanka ba maguje ne, ko da babanka baya sallah, ko da babanka kaza ne. La yaqiluna shay'an wa la yahtadun a cikin suratul Baqara. A wata surar Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Luqman, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadana. Kalli Qur'ani ta Baqara ma alfaina, ta Luqman ma wajadna alaihi aba'ana. Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Yanzu iyayen nan da kakanni, ko da shaytan yana bin su, yana kiran su zuwa ga azaba ta sa'ira, haka za ku watsar da Qur'ani? Nan jin kunne Allah yake. Wai abin da baka gane ba, a duniya kan akwai wanda za ka yi mai da'a sama da babanka? A duniya akwai wanda za ka yi masa da'a sama da mahaifiyarka? Ai babu ko? To idan Qur'ani ya zo, to ana fifita Qur'ani akan uba da uwa. Idan maganar manzon Allah ta zo jama'a, ana fifita Alqur'ani akan maganar manzon Allah, ana fifita Alqur'ani akan maganar baba da mama da kaka da dan uwa. Ballantana kuma gargajiya, ballantana yanda muka saba a garinmu, ballantana yanda muka saba a ƙauyenmu. A mu tambaya yaya Allah ya ce, malamai ku ji tsoron Allah ku gaya mana gaskiya. Mu tambaya yaya annabi ya faɗa, malamai ku ji tsoron Allah ku gaya mana gaskiya. Idan an yi haka, an yi abin da ake cewa shine addini. Ya ku yan uwana musulmi, wannan shari'a Allah ya cika mana ita tab tab. Allah ya ce mu riko da Qur'ani, mu riko da sunna. A cikinsu akwai hidaya, a cikinsu akwai shiriya, a cikinsu akwai fauzi, a cikinsu akwai falahi, rabauta da kuɓuta da kuma rashin bata. Duk wanda ya riƙe waɗannan ya huta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum amrayni, na bar abubuwa guda biyu a cikin ku, abu biyu na bari a cikin ku, ma in tamassaktum bihima, idan kun yi riko da su waɗannan abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'di abadan. Annabi ya ce har abada a bayana ba za ku bata ba. Manzo Allah ce kitaballah wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Haka Qur'ani yayi ta faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Qur'ani ya ce in kun yi masa da'a shi wa shi Muhammadu kun shirya, ba abin da yake kan annabi illa al-balagul mubin, ya isan muku da bayani, bayyanannen bayani. Kuma a nan na gaya muku, nace muku Allah Tabaraka wa ta'ala Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku baiwa da zuwan wannan dattijo, bawan Allah, dan arziki, Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wajibi ne, da haka dole ne akan al'ummar musulmi su yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan su samu shiriya su shiga aljanna. Yan uwana musulmi, a yau a wannan rana mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan gari na Darman Wanzamai a Kafin Hausa a jihar Jigawa, ga mu a wannan masallaci na ainihin foundation na Al'adawi Al-Islamic Foundation. Za mu buɗe wannan masallaci, shine sallah ta Juma'a ta farko da za a yi a wannan rana mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin masarauta ta Hadeja, mai girma mai martaba Sarkin Hadeja, Allah masa albarka, da mai girma hakiminmu na wannan shiya, na wannan gunduma. Mun ji ƙoƙari da hidima da gudunmuwar da ya ta yi don ya tabbatar an ɗauki wannan lokaci kuma an bayar, kuma yau gashi muna tare da shi, ya ma riga liman zuwa karewa. Allah ya masa albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske da mutanen wannan gari da kuma damar da aka bayar a zo a haɗu. Ga 'yan uwa sun haɗu, maza da mata, an haɗu don a zo a buɗe wannan masallaci. Ina muku murna, mutanen wannan gari na Darman Wanzamai. Ina muku murna, mutanen wannan shiya na Kafin Hausa, dangane da samun wannan katafare na masallacin Juma'a a wannan gari. Da na leƙa na duba, sai na ga wannan masallaci, tile ɗin irin na masallacin Madina wallahi. Nace wannan masallaci ga kafet, ga fanka, ga sola, ga wuta. Wallahi tallahi wannan ba karaman ni'ima ba ne. Yana daga cikin ni'ima da alheri da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka iya son wannan al'umma da shi, yake son wannan al'umma, shine ya musu arzikin masallaci. Jama'a, yawaitar masallatai a cikin al'umma albarka ne, don ko yafi yawaitar gidan giya, yafi yawaitar gidan kallo da gidan ƙwallo. Yawaitar masallatai a cikin al'umma yafi yawaitar gidan caca. Ka ɗaga ka ga asumiya ana ashhadu an la ilaha illallah, yana ratsa gonaki, yana ratsa gidaje, yana ratsa cikin matan aure, yana ratsa mu ko'ina. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Duk lokacin da aka kira sallah, alheri ne yake sauka a wurin. Kuma duk inda masallaci yake, to wannan gurin tabbas akwai albarka, akwai alheri. Wannan masallaci, masallaci ne na kowa da kowa, duk musulmi. Ina fada ina maimaitawa, duk wani musulmi mai kalmar shahada da yake so ya zo ya sallah, wannan masallaci nasa ne, ya zo ya sallah. Wannan masallaci naku ne, dan ku aka gina shi, ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi ibada. Kurin akwai shugabanci, akwai jagoranci, akwai liman, akwai na'ibin liman, akwai kwamiti na masallaci, akwai waɗanda suke da kula da masallaci. Idan za a yi wani abu, to sai a nemi izininsu, sai a nemi yardarsu. Kuma wannan masallaci za mu gudanar da shi ne a bisa tsarin wannan huɗubar da na yi. Kun ji abin da na faɗa? To a kansa za mu gudanar da wannan masallaci. Allah ya ce, annabi ya ce, son sabon annabi, son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba wani abu da za mu kawo saɓanin wannan. Da haka duk musulmin ƙwarai yana tare da mu. Na san kana son Allah, na san kana son manzon Allah, na san kana son sabon manzon Allah. Gidanka ne, naka ne. Mai martaba Sarkin Haɗeja ya aiko mana da gaisuwa da godiya a matsayinsa na uba, cewa ya yi murna, ya ji daɗi akan samar da ci gaba da aka yi a wannan gunduma, a wannan ɓangare na samar da wannan katafaren masallaci da aka kashe miliyoyin kuɗi. Kun san wani abin mamaki? Mutum ɗaya ne ya hanya ta zuwan gina wannan masallaci. Shine wannan ɗan uwa bawan Allah, limamin wannan masallaci, Malam Hafiz. Taso, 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 sauri. Bismillah, taso, taso, taso. Wannan yaron ɗanku ne, ɗan jihar ku ne, ni kuma ɗalibi na ne. Zo nan, taho, ni na karantar da shi. Ka buɗe fuskarka kamar amarya, buɗe, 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 buɗe. Ya yi karatu, ya haddace Alƙur'ani. Na ce muku ɗanku ne, ɗan shiyarku ne, ɗan ɓangaren ku ne. Ni na tura shi je makaranta ƙasar Misra. Ya samu yake limanci a wani wuri. Allah ya haɗa shi da wani mutumin kirki, ɗan uwanmu, a Sheikh Imad, sunansa Sheikh Imad, bawan Allah. Ya ga ilimin Malam Hafiz, ya ga hadda Ƙur'anin Malam Hafiz, Ya ga haddar hadisan Malam Hafiz, yanzu wannan kwakwalwar Buhari da Muslim duk yana cikinta. Alƙur'ani izu 60 yana cikinta. Yaro bayan ya gama karatu ya ce zai koma. Wanda ba Allah ya ce ina so zan gina maka masallaci, ina kake so? Na ce Malam Hafizu ga Kano. Ya ce in malam a kawo min shi nan Darman Wanzamai Kafin Hausa. Na ce za ka iya rayuwa a nan? Ya ce nan na fi so na rayu. Wallahi ina gaya muku Allah shine shaida, saboda zan mutu zai mutu. Haka ya ta ɗauki ba daɗi, ni kuma ina ta hura wuta, ina ta zungura kamar yadda mai injin biredi yake ta zungura. Sai da muka tabbatar an zubo kuɗaɗen da aka zo aka yi wannan masallaci. Bawan Allah ne mutum ɗaya ana ce da shi Sheikh Imad. Ku yi masa addu'a, shi ya gina wannan masallaci. Allah ya masa albarka. Idan kun taɓa lura da wani zare da ake ce da shi ɗan Misra, ana ɗinkin, masu ɗinkin hula, masu ɗinkin riga, akwai wani zare ɗan Misra ko? To duk wannan zaren na ɗan Misra, duk shekarun da aka yi, wannan Sheikh Imad ɗin mai wannan kamfanin zare ɗan Misra shine ya gina muku wannan masallaci. Da haka in ka zo ɗinkin hula sai kai bismillah ka surkume ta da sunan Allah. Ina fata ana fahimta. Da haka Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka. Wa nuqaddimu shukrana wa jazil shukrana ila fadilati shaykh الشيخ إماد حفظه الله ورعاه. ونقول لك اليوم إن شاء الله تعالى قد تم افتتاح هذا المسجد المبارك الذي يسمى بالمسجد العدوي في هذه الحارة وفي هذا المكان المبارك، درمان وانزامي في كفن حوسة في ولاية جيغاوا. نسأله تبارك وتعالى أن يرزقك رزقا واسعا، وأن يرزقك الجنة، وأن يدخلك وآباءك الجنة، وأن يحسن الله إليك. وقد تم افتتاح هذا المسجد المبارك اليوم إن شاء الله تعالى، والمسجد مسجد رباني، والمسجد مسجد رباني. سنقوم بتربية الناس تربية إسلامية إن شاء الله تبارك وتعالى. Ba za mu manta da addu'a ta musamman ba ga wannan masarauta mai albarka, yadda ta ba mu gudunmawa tun da aka fara foundation ɗin masallacin nan. Da mai girma hakimi, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, har aka zo aka gama. Yau gashi ya kashe aikinsa, ya dakatar da abin da yake yi. Insha Allah ta'ala gashi yana nan guri. Kuma mai girma mai martaba sarkin Haɗeja ya ce a sanar da ni insha Allah sati mai zuwa za a kai Malam Hafiz masarautar Haɗeja, zai bashi sanda, zai bashi alkyabba, zai ɗaura masa rawani da me ake cewa malafa ta limamai, dan ya naɗa shi cewa limami ne a wannan masallaci da kuma masu taimaka masa. Ina muku murna, ina muku murna, ina muku murna, wallahi saboda murna, saboda ƙauna. Ni ma ina da nawa masallacin wallahi a Kano, na taho na baro shi, kuma ina son in hau mumbari na yau, amma na ce bari in zo nan gurin dan in zo in taya ku murna da godiyar Allah bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan masallaci yana da limamai bayan Malam Hafiz, saboda rashin lafiya, saboda tafiya, saboda larura, akwai mutane za mu faɗe su bayan sallah waɗanda za su rinka taimaka masa da khamsu salawat, su taimaka masa kuma da sallar juma'a. Kai a taƙaice ni ma Abdallah Usman Umar Gadon Kaya, ku tsunduma ni a cikin limamai. Ina cikin limaman nan, ko da bayan wata 6 ko wata 3 na rinka dan kewayowa. In na gama in tafi da gero a buɗin motata, in na gama in tafi da gyaɗa a buɗin motata. Insha Allah tabaraka ta'ala muna muku addu'a Allah muku albarka, muna muku addu'a Allah muku albarka. Bari in rufe muku da albishir a wannan masallaci. Insha Allah wannan masallaci duk abin da ake a wani masallaci na juma'a za mu yi a ciki. Ni kuma ni da kuke gani ni ne uban masallacin, ko in ce kakan masallacin. Ma'ana akan idona duk wani taimako da agaji da jagoranci. Idan Malam Hafizu ya gada-gada, ku buga mun kwano, zan bugo mota daga can yanzu in seta masa hamma da kafireto. Insha Allah da kun ji yayi gada-gada to ku kira ni. Na san ma bai zai ba, dan mahaddacin Alqur'ani ne. Za mu rinka buɗe baki a wannan masallaci, za mu rinka ainihin sallar tahajjudi a wannan masallaci, za mu rinka tarawih a wannan masallaci, za mu buɗe makaranta a wannan masallaci, da ta matan aure, da ta matasa, da ta yara. Kuma ina muku albishir, za mu gina katafariyar makaranta a wannan masallaci. Kuma mata na gansu a waje, ina muku albishir, insha Allah, insha Allah zan takura wannan bawan Allah. Sa'as'al ash-Sheikh Imad an yabni lana masjidan lin nisa. Insha Allah za mu gina masallaci na mata.
Wanda su ma za su zo su sakata, su wala, su shiga fanka, su shiga kafet, insha Allah. Ko da ana ruwan sama, insha Allah za mu yi wa mata masallaci da taimakon Allah. Kuma duk wani abu na taimakon marayu, za mu taimaka wa marayu, za mu taimaka wa gajiyayyu, za mu yi duk abin da za mu iya yi. Sannan za mu rinka gayyato malamai suna wa'azzuka, da malamai za mu gayyato suna yin hudubobi. Akwai malamai a wannan jami'a mai albarka ta Kafin Hausa, wannan gidansu ne. Masallacin nan yana daga cikin manufar yin wannan masallaci, samuwar nan jami'a da Allah muku. Kai, mutanen Darman Wanzamai, mutanen Kafin Hausa, Allah ya muku albarka. Kukan kun samu dace, ga katafariyar jami'a, ga kuma masallaci na Juma'a. Muna fatan Allah ya daɗa ƙaro muku, ya daɗa ƙaro muku, ya daɗa ƙaro muku albarka ka albarka, alheri ka albarka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.